Masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda yake zuwa muku a gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja, Katsina, Sokoto da Birnin Kebbi, har ma da Vision FM da ke Kano, Kaduna da jihar Gombe. Sannan shirin na Idon Mikiya yana zuwa muku a Unity FM da ke Jos. Sannan shirin na Idon Mikiya shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma da ƙwararru a kan fannoni daban-daban, kan yi bita da kuma sharshi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko gani a talbijin har ma da karantawa a jaridu. Yau a zauren namu, wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, muna tare ne da Umar El Faruk Ahmad, ma'aikaci a gidan rediyon Vision FM da ke Abuja. Sannan kuma Muhammad Ai Usman, wanda tsohon wakili ne na kamfanin dillancin labarai na Alhada da ke Doha a ƙasar Qatar. Sannan kusa da ni akwai Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne yau da kullum. A yau a cikin taskar namu, abubuwan da za mu duba kuwa, za mu fara ne da buɗaɗɗiyar takardar nan wanda Alafin of Oyo, Oba Lamidi Olayiwola Adeyemi na uku, ya yi kewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan halin da yankin al'ummar Yarabawa suke ciki na ƙalubalen tsaro. Wannan kuwa ya zo ne a daidai lokacin da wa'adin nan da aka baiwa al'ummar Fulani a yankin na ficewa daga jihar Ondo yake karewa a yau na cika kwanaki 7. Sannan kuma za mu duba irin kalamai da ya fara fitowa daga wasu daga cikin jigajigan 'yan Najeriya, inda tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki wato ya nuna damuwarsa akan rashin yadda al'ummar manyan 'yan Najeriya suka kasa cewa komai akan irin wutar da take ci gaba da ruruwa a yankin Yarabawa, musamman ma kan rikicin Fulani da kuma al'ummar da ke yankin. Sannan kuma za mu duba irin kalaman da ya fito daga tsohon shugaban hukumar zaɓe wato Jega, inda yake bayyana irin gazawar da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi, musamman ma wajen shawo kan ƙalubalen tsaro da ke addabar ƙasa. Wannan kuwa ya zo ne a dai lokacin da rundunar sojin Najeriya take tunƙaho da irin nasarorin da ta rinka samu a lokacin da dakarun sojin sama suka yi wani ruwan wuta a hanyar Kaduna zuwa Abuja, musamman ma a dajin nan na garin Chikwale da ke karamar hukumar Chikun, wanda ce ta samu gagarumin nasara wajen hallaka 'yan ta'adda. To ina alfaru na fara da kai batun wannan takarda wanda shi Olafin na Oyo ya aike ma shugaban kasa, kusan ta ƙunshi bayanai ne da dama akan halin da wannan yanki ke ciki, kuma duk akan abin da ya shafi kalubalen tsaro. Kuma wannan ya fito dai lokacin da ake wato samun sa'insa kan halin da wato rigingimu na Fulani da ake ganin cewa kusan kamar su ne musabbabin abin da ke kawo kalubalen tsaro a wannan yanki. Ya kallaci wannan takarda?
To, wannan takarda mai dogon bayanai wadda nake gani wato ta zo kusan a makare, kuma tana nuni da wasu maganganu da ke da harshen damo, wadda kusan a matsayinsa na mai riƙe da makamin sarauta irin na gargajiya, wadda suke yayyafa wa matsaloli ruwa tun kafin su taso, sai ya zamana sai da kusan ana dab da cikan wannan wa'adi ko ma cikansa na wa'adin da shi Gwamna Rotimi Akeredolu ya ba wa makiyaya da ke zaune a dazukan da ke jihar wato Ogun damar ko umarnin barin waɗannan dazuka, shi wannan sarki da ke garin Oyo ya fitar da wannan sanarwa ko wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa. A hakan bai zo da mamaki ba, bisa ga ko da yaushe suna ƙoƙarin ganin sun kare muradunsu na farko kenan. Na biyu, suna fakaice da abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya, wadda a da can baya babu wani abu da suka gwada cewa suna nuna damuwarsu akan abin da ya shafi 'yan Najeriya. Sai wa yau da wasu bayanai suke fitowa na irin hare-hare da suka fuskanta, musamman na wasu lauyoyi da wasu masu ruwa da tsaki da suka bayyana a cikin wannan wasiƙa cewa sun shiga tasko na masu satar mutane don neman kuɗin fansa, yau suka fito suna tofa albarkacin baki. A'a, ba a ƙi ba ka tofa albarkacin baki ko ka aike da wasiƙa ga shugaban ƙasa domin ya ɗau mataki na gaba, amma a cikin wasiƙarsa akwai inda ya bayyana cewa za su iya ɗaukan mataki kamar wadda suka ɗauka a wani lokaci baya, wadda kuma suna da shiri na kare kansu a dukkanin irin abubuwan da ke faruwa da su. To kaga wannan ya nuna maka cewa wasiƙar kusan ba ta da amfani a yayin da kake buƙatar neman ɗauki ga shugaba mai cikakken iko wanda zai iya samar da tsaro domin kare lafiya da dukiyoyin al'ummar da ke zaune a yankin da shi wannan oba yake, wadda Kuma yake nuna cewa mutanen shi za su iya kare kansu. To kaga idan ko zaka iya kare kanka, baka buƙatan wani girmamawa ko wani tallafi ko wata sanarwa da wani wadda kake gani uba ne ga ƙasa baki ɗaya. Kuma makiyayan da ake gani suke zaune a waɗannan yanki, a kusan 'yanci na albarkacin zama a ko'ina da ke cikin dokokin tsarin mulkin Najeriya ya ba su daman su zauna a waɗannan yankuna. Amma dai kuskuren da aka samu shine kuskuren da ita kanta fadar gwamnatin Najeriya ta yi na rashin ɗaukan matakai a kan shi umarnin da shi gwamna Rotimi Akeredolu ya ba da, har ta kai ga sai daga baya aka samar da wata kwamiti da ta ƙunshi wato tawagar shi sifetan 'yan sanda da shi gwamnan Oyo a Makinde da ma wasu masu ruwa da tsaki na sarakunan gargajiya. To kaga duka bayanai ne da suke da bukatan tun da wannan sanarwa ta fito a ɗauki mataki na farko.
Wato kana ganin rashin ɗaukar wannan mataki tun da farko yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa har yanzu kusan kasa shawo kan wannan abu kenan?
Kwarai da gaske.
To Muhammad, idan na zo gare ka, mun ga cewa wato wannan takarda da wani buɗaɗɗen wasiƙa da shi Alafin ya aiki wa shugaban ƙasa ta zo daidai lokacin da kuma su gwamnoni na wannan yanki suke ƙoƙarin zaunawa da wato ƙungiyar Miyetti Allah, kuma duk akan ƙoƙarin da ake domin a ga cewa an samu maslaha sakamakon irin wannan wuta da ta taso a wannan yankin. Shi gwamna Makinde ya bayar da umarni ne a wato jami'an sanda su gaggauta kame Sunday Igboho, wanda shine ya jagoranci wato yunkurin a ga cewa an gaggauta kora Fulani daga wannan yanki. To bisa daidai da ake tunanin za a yi wannan taro da kuma wannan buɗe takarda ta fito daga wajen shi wannan basarake, yaya kake ganin al'ummar ƙasa su kallaci wannan abu?
Abin Ɗahiru, wato yadda aka saba kallon al'amura a kullum, musamman daga arewacin Najeriya da sauran sassan ƙasar nan, haka ya kamata dama a kalli mutanen wato wannan yanki, misali na kudu maso yammacin ƙasar nan. Domin idan baka manta ba, su mutane ne da Allah ya yi su a ɗabi'arsu masu kururuwa. Idan ka ɗauki wannan adabin wato wasiƙa da shi Oba Alafin Adeyemi ya aika ma shugaban ƙasa, za ka ga gabaki ɗaya wato matsalolin da ya zayyano su, ya lissafo su gabaki ɗaya kaco kan ɗinsu, wato matsaloli ne da haƙiƙanin su suke faruwa a Najeriya ta Arewa, a yankin kudu maso yammacin arewa maso gabashin ƙasar nan, da yankin kudu maso yammacin ƙasar nan, da kuma wato yankin arewa ta tsakiya. Wannan hoton haƙiƙanin abin da yake faruwa wanda ba wasan kwaikwayo ba ne, shi wannan wato wasiƙa ta Alafin ta ƙunsa. Kuma zancen cewa da yake ta kawowa yana cewa Fulani makiyaya, Fulani makiyaya, a hankali ai ba zai ɗauka ba. A ce ɗaukacin Fulani makiyaya da suka kaɗa shanunsu suka shiga yanki na ƙasarsu a wani yanki don kawai ba yanki na ƙabilarsu ba ne, a ce dukkansu ba mutanen kirki ba ne, dukkansu masu satar mutane ne, dukkansu 'yan fashi da makami ne, dukkansu masu aikata laifi ne. Wannan hankali ba zai yiwu ba. Kamar misali ka kalli hakan ne kuma a ɗaya idaniyar ka ce duk Yarabawan da suke zaune a arewacin Najeriya daga shekara 150 bayan jihadin Usmaniya zuwa yanzu sun ma hayayyafa, sun yi jikoki, wasu 'ya'yansu ma ba sa jin yaren sai dai sun san suna da jinin Yarabanci, ka ce dukkansu masu laifi ne ko kuma dukkansu halinsu irin halin wancan gwamna ne da ya ce Fulani su tashi, kaga baka musu adalci ba. Wato Aminu, idan batu na gaskiya ne, idan har muna mutum yana son kansa da arziki, duk lokacin da aka ce kaga gemun dan uwanka ya kama wuta, to ka shafa wa kanka ruwa. Wato abun kunya shine da 'yan siyasar wannan yanki da sarakunan su Aminu da masu ruwa da tsaki a yankin nan ba su yunkuro suka ce yau za su yi magana kan hakikanin halin da Najeriya take ciki ba, daga Maiduguri zuwa iyakar yankinsu, ko kuma daga Enugu zuwa kan iyakar yankinsu, ko kuma daga Port Harcourt zuwa kan wato iyakar yankinsu ba, sai a daidai wannan lokaci. Mai kunya ba zai iya yin wannan ba Aminu. Saboda haka abin da ya kamata a yi yanzu, zancen ya wuce zancen gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ko jam'iyyarsa ko kudu ko arewa ko musulmi ko kirista. Bala'i ne tun karewa Najeriya na rashin tsaro. Sannan kuma inda muka yi sa'a ba mulkin soja ba ne, mulki ne demokradiyya, kowa da yake da ra'ayi. Yanzu haƙƙin dukkanin wani ɗan ƙasa ne, tun daga talakan talak irina abin da ya kai hakan shugaban ƙasa, kowa ya fito ya ba da gudunmuwarsa wajen murƙushe wannan annoba ta rashin tsaro da ta kunto Najeriya kai Aminu.
To mun gadi na zo gare ka, batun abin da ya shafi kalubalen tsaro, mun san cewa ba yankin Yaraba ne kadai suke fama da wannan abu ba. Abu ne wanda ke kusan sassa da dama na Najeriya suna fuskantar wannan abu. To amma daidai lokacin da na yankin wannan yankin Yaraba ya fito, kusan za a ga cewa abin kamar an fi ɗaukan ya fi ɗaukan hankali, kuma an fi miƙewa, su sun fi miƙewa akan halin da suka shiga. Bisa naka tunanin, kana gani me yasa su kusan za mu cewa su ne da abin ya fara bullo a wannan lokacin suka fi yin cara akan halin da aka shiga?
Wato Aminu, wannan abun da abubuwan nan biyu sun ƙara tona asirin duk wani wanda ke yarda da cewa akwai haɗin kai a Najeriya ko Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya. Domin yau kusan shekara 6 kenan ana tashin hankali a arewa, ana kashe mutane. Duk wannan abin da suka faɗa, ko 1 bisa 10 na abin da ke faruwa Katsina ko Zamfara bai faru a jihohinsu ba. Amma yanzu kaga duk sanda ake yi, ban mu taɓa jin wani sarki daga cikin ƙasar Yarbawa wanda ya zo Katsina ko ya zo Zamfara ko ya zo wata jiha ta arewa domin ya jajanta ma mutanen arewa saboda matsala ta faru a 'yan matsayinta ta ƙasa ɗaya. To kaga amma yanzu ga gwamnonin Yarbawa sun yi furjin Musa cewa a kori Fulani daga ƙasar Yarbawa. Ga kuma shi sarkin Oyo gaba ɗaya shi ma ya fito ya rubuta wannan zungureriyar takarda zuwa ga shugaban ƙasa. Wannan ya nuna cewa abin da ke faruwa a arewa wato na 'yan arewa ne, in duk arewa ma za ta ƙare, shi Alafin of Oyo da wani basaraken Yarbawa da wani gwamnan Yarbawa abin bai dame shi ba. A'a, abin da ya dame su, ai kaga shekaran jiya ayi gobara Sokoto, kaga gwamnan Rivers Wike ya ba da gudunmuwar miliyan 500 a madadin jiharsa, amma baka ji wani Bayarabe ya jajanta ma Basakkwace cewa muna jajanta muku kun yi hasara ba. Wannan ya nuna cewa Yarbawan Najeriya suna kallon kansu ne kawai a matsayin su ne 'yan Najeriya, kuma abin da ya shafe su shi ya shafi ƙasa. Dama Aminu Kano ya faɗa, ya ce Najeriya nan, Allah ya ji kan Aminu Kano, ya ce Najeriya wato ta mutum uku ce, da mahaukaci da shashasha da ɓarawo. To ciki ya ce Bahaushe shine shashasha. Wannan ya tabbata cewa Bahaushe ka ya nuna halinsa na shashanci, saboda tun da aka yi wannan rigima ɗin, sarakunan mu kashi 90 bisa 100 'yan ƙwarori ne kawai aka samu sarakunan da suka yi magana. Mun san sarkin musulmi shi ma ya kamata a jinjina masa, ya maganta, ya tsawata, ya nuna rashin jin daɗinsa. Tsohon sarkin Kano Sanusi shi ma ya nuna rashin jin daɗinsa. Da to da ɗan kaɗan daga cikin sarakunan mu. Amma yanzu ga wannan abin ya faru. Ina so mutane su san wane ne Alafin of Oyo tukuna, meye matsayinsa a cikin a ƙasar Yarbawa. Shine sarkin sarakunan Yarbawa gaba ɗaya, shine shugaban duk wani Bayarbe na duniya, ko yana Najeriya ko yana ƙasashen waje. Saboda haka abin da Alafin of Oyo yake faɗa wato abu ne wanda ya shafi Najeriya, duk inda Bayarbe yake da yawunsa ne yake magana.
Amma akwai wasu Yarabawa da suka kusan ƙungiyar tasu da ke yawanci arewacin Najeriya, wato a taron da suka yi a Bauchi sun nuna cewa akwai buƙatar a yi takatsantsan domin a samu zaman lafiya tsakanin su al'ummar Yaraba da kuma Fulanin nan. Ba ganin cewa wannan ya nuna cewa kamar ba sa tare da irin wannan shi wata wannan buɗaɗɗen leta da shi Alafin ya aiki da ita?
Ko ya nuna ba sa tare ko ya ƙara nuna su ma irin munahuccinsu. Domin idan babu munahucci, idan gwamnanka ya ce a kori wata ƙabila da jiharsa, kai kana bakunci jihar wani, kuma jihar da wannan ƙabila da kake da ake so a koro daga gidanku tafi yawa, ba kamata ya ka fito ɗaya a rediyo ka ce a ta aita ka tsantsa ba. A'a, mu sai mun ga Yarbawan arewa tukuna sun huskanci gononinsu, su ma su ko su rubuta musu takarda buɗaɗɗiya irin wagga da Alafin ya rubuto ma shugaban ƙasa, ko kuma su kira taron 'yan jarida su faɗa cewa waɗannan gwamnonin ba su tare da su, su yi Allah wadda da abin da gwamnonin suke yi. Aminu, Yarbawa ne fa, 'yan ƙabilar Yarbawa ne, wato Sowore ɗin nan mai wannan jaridar ta wanda aka kama shekaran jiya da ƙoƙarin can amanar ƙasa, wanda yake kiran a ware ƙasar, wanda yake kiran a yi zaman dirshe kar a tashi sai Buhari ya sauka, wanda aka saka shekaran jiya, ɗan ƙabilar Yarbawa ne. Wannan 'yan da SARS da aka yi zanga-zanga ta 'yan sandan SARS, su suka jagoranta ce ta suka mai sheta tashin hankali. Yarbawa ba su yi magana ba sai da suka ga ta ci ƙabilunsu. Abinda aka so lokacin arewa ta shiga ciki a yi tashin hankali, a yi ƙone-ƙone abin nan. Arewa ta daɗe cikin masifa. Duk abin da Yarbawa ke gudu ya daɗe da faruwa a arewa. Sa'an nan duk Najeriya ba wata ƙabilar da ke cin gajiyar zama tare da ɗinkewar Najeriya wuri guda irin Bayarabe. Saboda in ka je makaranta a Sokoto ko a Kebbi ko a Jigawa, duk makarantun da ka sani da jami'a har sakandare, inda abin nan kana isko Bayarabe wurin yana aiki. Duk bankin da ke arewa babu inda zaka je baka samu Bayarabe yana aiki ba, duka arewa kuwa.
Saboda haka su ne lauyoyi, su ne abin nan, su suka yi boko, sun yi kowa boko a Najeriya, suke shiga wasu jihohi suna cin amfanin jihohi. Idan suka zo suka ce a kori wasu ƙabilu ko abin nan, kwanakin baya mun ga wato sare-saren nan abin nan yasa mutane ba su hankalinsu bai kwanta ba, musamman 'yan arewa waɗanda ke magana. Saboda kwanakin baya an yi kisan gilla na 'yan arewa Hausawa a Ile Ife, amma dattijan arewa suka daddahe jama'a suka ce kar a yi ɗauki fansa. Yanzu ga Yarbawa suke kan gaba-gaba wajen rusa wannan gwamnati. Duk wannan abin da kake gani ana wani mai ya ce Allah, ana wani Fulani Hasmin, ana ba wani abu ba ne, Buhari ne Bafulatani yake shugabancin ƙasa. Lokacin da Obasanjo yana shugabancin ƙasa babu wani Bayarban da ya zo ya ce babu tsaro, ko lokacin ba a fashi da makami a Oyo, ba a fashi da makami a sauran garuruwa na abin nan. Sannan abin nan hadda shi wannan wasiƙar ta Alafin of Oyo, hadda ma cin huskar shugaba Buhari ya yi ciki, don ya ce muna sane da cewa ba ka ɗaukar mataki a lokacin da ya dace duk wanda mutane suka matsu. Abin da ya rubuta kenan cikin wasiƙarsa.
Elfaru, na zo gare ka, wato batun dai abin da ya shafi haɗin kai shine ake so a ga cewa an samu a ƙasa, kada a shiga cikin wani yanayi da ƙasar za ta tsinci kanta a wato wani yanayi mara kyau. Mun ga cewa su gwamnonin nan za su yi mitin da ƙungiyar nan ta Miyetti Allah. Kana ganin wani irin tsari ya kamata a ce a yi domin a ga cewa an samu daidaito kuma an samu zaman lafiya a wannan yanki, kada kuma wato garin gyaran gira a rasa ido?
To, sai a nema waɗanda lamarin ya shafa kai tsaye, waɗanda su ne za su faɗi girman matsalar da suka fuskanta, domin cikin ɗan hatsaniyar da aka fuskanta a baya an yi asarar dukiyoyi a jihohin Oyo da Ogun da kuma rayukan al'umma, wadda kusan inda an yayyafa ma matsalar ruwa tun farko, tun da fadar gwamnati ta gano ma cewa matsalar za ta iya haifar mata da gagarumin koma baya, da ta ɗauki mataki da ba a kai ga rasa rayuka da dukiyoyin al'ummar da ke zaune a yankin ba, musamman su na makiyaya waɗanda ke zaune kusan ma a dazuzzuka ne ba ma cikin gari ba. Idan muka ɗauki ɗaya daga cikin wasu daga cikin shugabanni na Miyetti Allah, Bello Bodejo, ya ce su ba a magayyace su wannan taro ba. To kaga tun daga nan za a fara samun matsala. Idan a cikin Fulanin da ke yankin wato kudu maso yammacin Najeriya akwai masu goyon baya ko mu baya ga wancan ƙungiya, tunda ita kanta ma ƙungiyar Miyetti Allah kusan kashi biyu take, akwai yan Cattle Rearers da kuma yan Kautal Hore. To kaga dole sai an taho da ɓangarorin biyu, kada a ɗauki bambancin da ke tsakanin su a matsayin su na waɗanda kungiyoyi ne mabambanta, amma kuma duka abu ɗaya ake wa shugabanci, Fulani ake wa shugabanci, ko da akwai bambancin ra'ayi. To sannan kuma abu na biyu shine a ja hankalin duk wani mai tada hankali na ɓangaren Yarbawa, domin kusan sun bayyana cewa tun daga tasowar waɗannan matsaloli Fulani sun fara ɗaukan matakan datse wato hanyoyin shiga ko kuma hanyar da ake bi. To in ma da gaske ne Fulani sun fara tara waɗannan hanyoyi, to kaga su suka ja da suka ce za su kore su ba tare da bin doka da oda ba. Duk da na ji daga ciki akwai wasu da suka ce ɓangaren Fulani suna buƙatar ma a rushe wannan ƙungiya ta tsaro ta yankin kudanci maso yammacin Najeriya ta Amotekun, wacce ita ce kusan daga kafa ta aka fara samun waɗannan matsaloli, wadda kusan ma iya cewa headquarter ta tana jihar Ogun, wadda shi kanshi Rotimi Akeredolu yake wa wato tutiya da ita. Kuma tun daga kafa ta ba a duba nasarorin da ƙungiyar nan ta samu ba, sai baraka na kashe-kashen mutane, wadda ba ta da doka da ke hannunta na kisan mutane. An sani ko da ma mutum ya cancanci a kashe shi, sai kotu ta sahale kisan nan. Akwai lokutan ma da sai gwamna ya sa hannu akan kisan da za a yi wa duk wani mai laifi. To kamata a ce wannan ƙungiya ma ta Amotekun ta kama masu laifi ne daga cikin waɗanda ake zargi ke sace-sacen da su waɗannan ƙungiyoyi ta Yarbawa suke ta wato alamta cewa ana musu ɓanna. To ina fata a shiga wannan taro kuma gwamnatin tarayya ta sa hannunta, domin idan ta janye hannunta ta bar gwamnoni da sarakuna da kuma su kansu shugabanni na Miyetti Allah da kuma shugabanni na Yarbawa, ba za a kai ƙarshen wannan matsala ba, domin ita ke da tsaro a hannunta, ita ce take da damar kare lafiya da dukiyoyin 'yan ƙasa.
Muhammad, na zo gare ka, batun abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro a wannan yanki na kudu maso yammacin Najeriya. Mun san ko a kwanakin baya lokacin da aka ƙoƙarin kafa wannan ƙungiya ta Amotekun an ta kai ruwa rana, wanda ke daga baya ne kusan aka samu maslaha kafa wannan ƙungiya, wanda ke kuma daga baya bisa tantance irin ayyukan da ta yi, wasu na ganin cewa kusan kamar ayyukan da wato nasarorin da ta samu ba a kai inda aka yi tunani ba. To a daidai yanzu inda har suke son su wato su kori al'umma Fulani daga wannan yanki sakamakon suna ganin su ne suke kai musu kalubalen tsaro a wannan yanki. Za a iya cewa ita wannan Amotekun ɗin ba ta da ƙarfi ko kuma ba ta da kayan aikin da za ta yi domin ta ga cewa ta yaƙi duk wani ta'addanci a wannan yanki, duk wanda aka samu ba Fulani ba ko ma wane ne ya kasance an hukunta ko kuma an ɗauki duk wani mataki akan idan har aka tabbatar cewa ɗan ta'adda ne?
To Aminu, idan ka ɗauki wannan batu na batun tsaro a yankin, wato tun farko yana daga cikin kafin kafa ita Amotekun, wato yankin kudu maso yammacin ƙasar nan yana daga cikin yankin da kowa yake ba shi sha'awa. Don kafin rigingimun wato ta annoba da ta fito ta 'yan SARS, wadda kusan daga yankin za a ce ta fito, da kuma wato irin yadda suka tsara ma kansu tsarinsu a siyasance, a ɓangaren tattalin arziki, a ɓangaren ilimi da sauransu, kusan sun koma su ne alƙiblar ƙasar da suka ba kowa sha'awa. To ana cikin wannan, kamar kai ne lafiyar ka kalau Aminu, sai ka ɗauki maganin ciwon ciki ka sha, bayan kai ciwon ciki bai dame ka ba. To kaga dole maganin nan da ka sha sai ya haddasa ma cikinka da jikinka wani miki ko wata illa, sai ya haddasa maka ciwo. Tunda dai baka da ciwo ka sha magani, to tabbas sai ya gadar maka da wani ciwo. To abin da ya faru da Amotekun kenan. Yankin kudu maso yammacin ƙasar nan yana zaune lafiya a fuskar tattalin arziki, shugabanci, siyasa da zamantakewa, suka fito suke magana cewa za su kafa tsaro. Haka kawai mutum ya tsorata ya sha magani, ciwo bai kama shi ba. To abin da ya faru kenan. Dama duk masu hankali da kuma masana tsaro sun yi hasashen cewa 'yan Amotekun ɗin nan yaushe suka samu horon da za a ce sun wato kula da kansu, ballantana a ce sun kula da al'umma? Babu wani horo da suka samu. Haka kawai dare daka, rana tsaka, a daren ganka jikan ɗa namiji, haka ta faru. Aka tashi aka sai motoci, aka tara ƙatti da gora, aka ba su uniform, ba a ba su wani cikakken wato horo ba, aka kafa wannan ƙungiya ta Amotekun. Sannan kuma kana maganar wato batun su wannan yanki, sarakunan wannan yanki da Miyetti Allah. Miyetti Allah ai ƙungiya ce da aka yi ta da manufarta ita ce ba wa Fulani kare muradun Fulani na cikin daji, ba Fulani ba. Idan kana so kai maganar ba Fulatani tsantsa, ka kira ubansa wanda zai masa magana ya saurara, ga jikan Usman Dan Fodiyo nan a Sokoto, sarkin musulmi. Yadda Alafin, Oba Alafin Lamidi ya fito ya yi magana a madadin kabilar Yarabawa. To idan kana magana a kabilance ne, ba ɓangaren misali ma addini ba, ka ce kana son Bafulatanin farko a Najeriya, to shine sarkin musulmi, domin shine jikan Usman Dan Fodiyo, shine ubansa, kakansa ya zo shimfiɗa jihadi, ya sanya na arewacin Najeriya a cikin doka da oda, ya shimfiɗa mulki na adalci, wanda hatta makiyansa azzalumai da suka zo suka mamaye daularsa suka sha'awarsa, suka girmama shi, suka martaba shi. Da aka tashi za a tafi, suka ga suke da falsafan mulki, suke da cancanta ta su riƙe mulkin ƙasar nan, suka ɗauko ragamar jagorancin ƙasar nan suka miƙa. Saboda haka zancen banda ma rashin mutum ya manta kansa, yaushe za a ce wai ana maganar Bafulatani ka dinga kawo wani Miyetti Allah? Miyetti Allah ai bai wuce matsayinta a ce ta bawa, ta nema wa Fulani maganin cutar shanunsu, ko kuma a musu rigakafi, ko kuma ta sanar da su kan wasu tsare-tsaren dokoki na gwamnati da za ta fito ta yi kuwa a cikinsu su fahimta ba. Ba ta kuncewa, ba ta ɗaurewa.
To Mugadi, na zo gare ka batun abin da ya shafi wannan halin da wannan yanki ya shiga da kuma yanayin da abubuwan su fara nunawa a ƙasa. Na ga tsohon shugaban majalisar dattawa, wato Bukola Saraki, na daidai ya nuna damuwarsa da wasu wato masu faɗa a ji a ƙasar nan suka kasa fitowa ƙarara, wato su fito fili domin su ba da shawarwari kuma su yi maganganu akan halin da ya kamata a bi domin a ga an warware wannan matsala ta taso. Ya kallaci wannan kalamai nashi, sannan kuma ya kalli wato rashin samun a ce duk jigajigan sun fito domin a ga cewa an kashe wannan wuta tun kamun ta wuta gagara.
Eh to, kamar da yawa da na faɗa ɗin nan, wato akwai shashasha a wani ɓangare na Najeriya waɗanda ake cin zarafin ƙabilolinsu, kuma ba su da manya, suna da manya na banza, waɗanda manya ba waɗanda suka damu da ciwon ƙanana ba ne. Da sarakuna da malamai da 'yan siyasa arewa da 'yan bokon arewa, ba wanda arewa ta damu da shi, ba wanda ya damu da talakan arewa. Kowane tsoron da aka taɓa ɗayansu ko sai ka ji su, sai ka ji sun yi ɓaɓaci, sai ka ji su ko ina.
Wasu daga cikin su
Amma yanzu wannan kisan gillan da ake yi kwanakin baya, shekara 2 da suka wuce, aka kashe ɗiyar shugaban Yarbawa a Falafere. Ina ganin da suka tada tashin hankali, suka kama ɓaɓatu, suka jijjiga ƙasar nan, mutum guda ne fa, mutum guda ce aka kashe, amma sai da aka sa da jiragen sama da kowa, sai da aka tilasta gwamnatin tarayya ta kai jihohinsu. To amma arewa ana ganin yadda ake kashe mutane. Duk waɗanda abubuwa da sarkin Oyo ke faɗi, ana fyaɗe, ana kashe mutane, har nan ba ko ba ma abin magana ba ne, don har an magaji da ji cewa an yi fyaɗe ko an kashe mutane ko ba ne. Sannan ka san inda munafuci yake cikin wannan takarda ta Alafin of Oyo.
Shine bayan jihohin Yarbawa guda shidda, wato sai ya yi ƙoƙarin shigo da wasu Yarbawa kuma, ya ce har da Yarbawan da ke Kogi, da Yarbawan da ke Edo, da Yarbawan da ke Kwara, duk ya sawo da su ciki. Saboda amma a da ba ka jin Bayarbe na Oyo yana cewa mutumin Kwara, mutumin Ilori dan uwan shi ne. Ba ka jin suna cewa waɗannan Yarbawa 'yan uwansu ne. Amma yanzu saboda suna son abin ya faɗaɗa, ya zama duk inda Bayarbe yake Najeriya ya shigo cikin wannan maganar. Yanzu ba kar ka yi mamaki, nan gaba kaɗan za ka ji ƙasashen waje an kai wannan takardar Majalisar Ɗinkin Duniya.
To amma me kake gani ya kamata shi shugaban ƙasa da aka aike da wannan takarda buɗaɗɗiya ya kamata ya gaggauta yi domin kada wato wannan abin da ake tunani ya wuce duk abin da ake hange?
Saboda su ne ke da yawa a ƙasashen waje. To duk abin da shugaban ƙasa bai gaggauta yi arewa ba, ba lallai ba ne shi gaggauta yin sa a jihohin Yarbawa. Duk mutanen nan da Alafin of Oyo ya lissafa, waɗanda ya ce an ci zarafinsu da waɗanda an ka kama da waɗanda aka kashe, duka ba su wuce mutum 10 ba. Amma yau akwai bazaura 600 a jihar Katsina waɗanda aka kashe mazajensu. Akwai maraye wato kusan 15,000. Akwai mutum fiye da miliyan 1 tsakanin Katsina, Sokoto da Zamfara waɗanda ke gudun hijira. Amma wani ya zo yana ce ba ya tada ma gwamnatin tarayya hankali sai ta ɗauki hafsan hafsoshin Najeriya ta mai suwa Oyo. Saboda haka kada wani kan shugaban ƙasa bai kamata ba in ya bari irin waɗannan kalaman suna sa shi ya yi abu dole, to 'yan arewa ma har da waɗannan da ba su cancanta su yi magana ba, sai kowa ya hito ya yi magana, kuma dole shi ma sai an tilasta shi, domin duk abin da ya ci doma ai bai kamata ya bar awai ba. Saboda haka tun da Yarbawa sun kafa ƙungiyarsu ta Amotekun, ban mu ji Alafin ya yi magana ya ce ga a ƙoƙarin da Amotekun ta yi amma an fi ƙarfin su ba. Amma yana son shugaban ƙasa ya yi abin da baya yiwuwa a jihar Oyo ko kuma da jihohin Yarbawa.
To shirin Idon Mikiya kenan wanda yake zo muku daga gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Yanzu kuma za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora musamman ma kan batutuwan da suka rage mana, wanda za mu fara game da irin kalaman da tsohon shugaban hukumar zaɓe wato Professor Jega akan gazawar da ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi ta fannin tsaro. Sannan za mu duba irin nasarori da rundunar sojin Najeriya take litin ta samu, musamman ma wajen kashe 'yan ta'adda a yankin Kaduna zuwa Abuja. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin gim idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Idon Mikiya. Yanzu kuma za mu dora ne daga inda muka tsaya. To ya faru Farfesa Attahiru Jega kusan lokacin da aka yi taron nan da kamfanin wallafa jarida na Daily Trust ya yi akan abin da ya shafi tsaro. Ya kusan fito karara ya bayyana gazawar da ita kanta gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ta yi akan abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro, inda ya kawo misalai da halin da sassa daban-daban na Najeriya yake ciki. Ya kallaci wannan jawabi na Jega.
To jawabi ne wadda dole za ka kalle shi ta fuska biyu. A fuskan farko shine gaskiyar lamari da ƙasa ke ciki, wadda kuma ya faɗi wadda babu wanda zai Musa cewa an gaza. Amma a karan farko gaza da aka yi shine a lokacin da su gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari tun a 2015 suka yunkura wajen daƙile matsalar Boko Haram a arewa maso gabashi, aka ɗauki shekara guda don magance matsalar, sai ta kai ga har yanzu ma tana gaba tana baya. Kuma kaɗan daga cikin matsalolin da suka ƙara ƙaruwa Su ne matsalolin 'yan bindiga daɗi masu garkuwa da mutane a yankin arewa maso yamma da suka ƙara asasawa har ya zo ga tsakiyar ma, wato ko arewaci ta tsakiya, wadda kusan bayanan da ya yi suna daidai da abin da 'yan ƙasa ke gani a ƙasa wajen fuskantar matsalolin bin hanya ko dare ko rana. Akwai matuƙar tsoro, ko kana gidanka baka da tsaro. Ana ganin yadda ake mu mutane ɗauki ɗaiɗai a jihohi daban-daban na Najeriya, wadda kusan girman matsalar ta kai ga haka. Abin da ya kamata dama tun can a yi abubuwa ne masu mahimmanci na ɗaukan ƙarin ma'aikata domin ƙara wato yauƙaƙa shi kan shi a yaƙi da matsalar ta'addanci. To amma a lokacin gwamnati tana ganin kamar tsirarin ma'aikatan da take da shi a wancan lokaci za su iya daƙile wancan matsala ta wancan lokaci. Gashi kuma yanzu matsalar ta ƙara girma, ta kai ga yanzu makaman da ke hannun masu satar mutane, makaman da ke hannun 'yan Boko Haram suna neman zarta waɗanda su kansu jami'an tsaro ke da shi. Kaga dole Attahiru Jega wannan magana. In baka manta ba, sama da shekaru 2 kusan 3 ya taɓa magana a lokacin tsohuwar wato shugabancin majalisa da shi Bukola Saraki yake mulki, majalisa ta takwas, inda ya bayyana 'yan majalisa a matsayin waɗanda ke zama kamar abun tsoro ga dukkanin cibiyoyi na gwamnati wajen karɓar na goro ko kuma karɓan abubuwan da suke na tafiyar da aikin gwamnati ne. To amma kuma karka manta, Jega ya manta da wasu abubuwa wanda ta shafi shi kanshi ta sigan mulki da kuma sigan abubuwan da suka shafi koyar da ɗabi'a ta gari, wadda kusan shi farfesa ne na ilimi, kuma a jami'a ake koyar da dukkanin abubuwan da suka shafi tarbiyya da halaye na gari. An ga yadda malaman jami'a ke koyarwa a makarantu da suka tsara waɗanda suke aiki a kai. Akalla za ga malami ɗaya na koyarwa a jami'o'i sama da biyu ko uku, wadda har aka yi ƙoƙarin tantance su a tsarin biyan albashi domin daƙile ɓarnan kuɗi. Kaga duka ba sa tono irin waɗannan maganganu. Bai kamata a riƙa duba gazawan gwamnati ba a koda yaushe, ya kamata a riƙa hangen wasu nasarori da gwamnatin ta yi ta kuma cimma domin daƙile su. Sannan kuma shi kanshi a ƙashin kanshi yana da matsalolin da zai iya gyarawa ta fuskan shugabanci, ta fuskan mulki da kuma siyasa.
Muhammad Usman, idan muka duba halin da ƙasar take ciki batun sha'anin harkar tsaro, mun san da yawa al'umma sun daɗe, kusan an daɗe ana ta faman nuna damuwa da kuma irin gazawa da ita kanta gwamnatin ta suke ta nuna akan sha'anin harkar wannan tsaro. To bisa naka tunanin, kana ganin da cewa shi shugaban ƙasan ya fito karara ya ce batun wannan ta'addancin za a kawo ƙarshen shi a wannan shekarar 2021. Kana ganin me ya kamata a ce duk wasu waɗanda suke ganin suna da gudunmawa su bayar, sannan kuma ita kanta gwamnatin wani irin salo ya kamata su canza domin batun gaza wannan ya zo ya zama tarihi a ga cewa sha'anin harkar tsaron ta inganta?
To a yanzu halin da ake ciki, idan ka ɗauki wato batun gazawa da ake ta magana a kan Aminu, wato za ka ga cewa yanzu ƙasar ce gabaki ɗaya ta gaza, ba wai gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ba. Kar ka mance dukkan mu 'yan ƙasa ne, muna da wato ainihin dama da kusan da mu da shugabanni da mu talakawa da duk sauran mutanen gari da abin kowa yana da damarsa. Saboda haka kuma tsari ne na dimokuraɗiyya, ba a hana ka kai magana ba, ba a hana ka kai wani aiki da zai tallafa wa ƙasa ka ba, matuƙar wannan yunƙurin da zaka yi bai saba ma doka da oda ba. Sannan kar mu manta, kwanan nan muka ga cikakken misali, shugaba Trump kusan ya gaza a matsayinsa na shugaba na siyasa na jama'a da zai haɗa kan Amerika, amma ya kawo ci gaba a fuskokin tattalin arziki, ya rage wa Amerika zubar da jini da ɓata kuɗi a ƙasashen waje. Amma a wasu wurare, a musamman a fuskar jagoranci, da ɓarna ce a kai. 'Yan Amurka fitowa suka yi kwansu da kwarkwatarsu da 'yan siyasarsu da 'yan boko da masu ilimi da wanda da masana kimiyya da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki, hatta cikin fadarsa a ƙarshe sai da mataimakinsa ya juya masa baya, ba don kuma ba saboda Amerika. Saboda haka sannan ko na bana raba maka Allah biyu, idan ka ɗauko teburin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayinsa na ɗan ƙasa shugaban ƙasa, ka ɗauki ayyukan da ya daga shekara ta 2015 zuwa yanzu a rubuce, tunda ba taka yake je ba, ina tabbatar maka shi 80 ko 85 cikin 100 za ka samu ba za ka ci gyaransa akan wannan ko za ka tafa masa. To kaga shi a ƙashin kansa ya yi iya ƙoƙarin da zai yi. Yawanci in ka kula aiko nan da muke suka mu a matsayin mu na manazarta da sauransu, ana suka ne abin da ya fito ƙararra, misali kamar batu na kabal, kamar batu na wato wanda ya kamata su taimaka masa ba su taimaka masa ba, wanda ya amince da su ba su kuma ba su maida wato ainihin sakamakon aikin amana da aka ba su daidai da yadda zai gani a tafa masa ba. Saboda haka yanzu maganar da ake yi ba zancen Jega ake ba. Shi kansa Professor Jega mutum ne mai tsananin gaskiya, mutum ne kuma da ya yi fice wani suna a tarihin Najeriya. Har abada a tarihin Najeriya ba za a manta da shi ba, ba kuma za a daina Wato tafa masa ba dangane da irin ci gaban da ya kawo a Najeriya. Aka yi zaɓe lami lafiya, kuma shi shugaba Jonathan da kyakkyawar zuciya da aniya irin tashi da kishin ƙasa ya miƙa shugaban Muhammadu Buhari nan wato ragama jagorancin ƙasar nan. Lokaci ya yi, Aminu, da dukkanin 'yan Najeriya ya kamata su yunkura a ganganta 2023 kwanmu da kwarkwatan mu za mu fito talakan ƙasar nan mu canza tsarin nan gabaki ɗaya idan abin da muka ce mun gaya mana daidai ba.
To mun gani na zo gare ka batun abin da ya shafi kalubalen tsaron nan. Mun ga yanayin yadda aka dinga ɗauki ba daɗi ko a kwanakin baya ga tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, wanda shi ma ya fito yana ta nuna gazawa ta ɓangarori daban-daban. Shi ma kuma kusan babban abin da ke fara kawowa shine sha'anin harkar tsaro kamun a kai ga tattalin arziki da sauran ɓangarorin shugabanci. Sannan shi ma Jega da hakan kuma su kansu dattawan arewa ɗin sun daɗe suna kokawa akan halin da ƙasar ta shiga kan sha'anin harkar tsaro, kuma har yanzu suna ba da shawarwari, suna ganin tamkar kamar shugaban ƙasar ma baya ɗauka ta wani ɓangare. Bisa naka tunanin, kana ganin me yasa har yanzu shi shugaban ƙasa ya kasa canza salo akan wannan yaƙi da ake da ta'addanci nan domin a ga cewa batun gaza wannan ya zama tarihi?
To, bai dai kamata a ga laifin duk wani wanda ya nuna rashin jin daɗi ko rashin gamsuwa da mulkin shugaba Buhari ba. Domin shi ne shugaban da ya hau mulkin wato bisa ga turbar da ba wani shugaba a tarihin Najeriya wanda ya samu irin wannan turba ya hau. Domin kada mu manta, lokacin shugaba Buhari ya hito yana takara, har da wato tarbace, wato gidauniya talakawan Najeriya suka yi masa su sai kati su abin nan. Shi ya fito da kanshi cikin yanar gizo yana faɗan cewa wannan kuɗin in an sayi kati sai cikin aljihun shi za su sauka. Kuma talakawa suka haɗa kuɗi suka bashi. Ba a taɓa yin wani shugaba a nan Afirka ba, mu taɓa ji ba, amma Buhari aka yi mashi. Dole talakawan da suka yi mashi wannan gudunmuwar suna da wani zato, wani kyakkyawan zato ga mulkinsa wanda zai sa zai share musu wato hawayensu, wanda zai sa wanda zai fitar da su daga cikin kuncin rayuwa wanda suke kai. To idan aka wayi gari talaka ya gama haɗa kuɗi ya ba da gudunmuwa ga shugaba Buhari, amma an zo an kashe shi, an kore shi da garinsa, an ma 'ya'yansa da matansa fyaɗe, ya bar gidansa da sauransu, kai ka san cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Idan muka duba abubuwan da shugaba Buhari ya zo da su wanda ya sa 'yan Najeriya suka yarda da shi, shine zai zo ya yi gyara. Kuma abin da ya damun ƙasar nan ga wannan lokaci shine cin hanci da rashawa, shine harkar tsaro da ta bugo. Sai shugaba Buhari ya zo, harkar tsaro sai ta lalace, madadin ya ta gyaru sai ta sukurkuce. Kuma gwamnatinsa ta ƙi yarda cewa harkokin tsaro sun lalace. Shi yasa ake jin tsoro, sai ka yarda abu ya lalace sa'an nan ake sa ran za ka gyara shi. An daɗe kuma har yanzu ba ka jin wani jami'in gwamnati ya ce matsalar tsaro tana karuwa, sai dai kowa cewa yake an kusan daƙile matsalar tsaro, kuma bayan talaka ya san maganar nan ƙarya ce. Cin hanci da rashawa, Aminu, shi ma sai ya zo ya ƙara samun gindin zama a zamanin Buhari, har ya zama jami'an da ke yaƙi da cin hanci da rashawa zamanin Buhari su ne ake yaƙi da su akan sun zargin cewa su ma suna cin hanci da rashawa. Sannan ma'aikatansa, kusoshin gwamnatinsa, gaban idon kowa ake yi. Yau cin hanci da rashawa ya ƙara zama, wato ya ƙara zama ruwan dare. Yanzu ba ma magana cin hanci ake ba Najeriya, cin huska ake yi. To sai kuma ababen more rayuwa da ake ganin ko da kila waɗannan abubuwan sun yi katutu, idan an samar da ababen more rayuwa kila mutane su ji sauƙi. Duk wani abu da talaka zai ji sauƙi ba a kawo shi ba. Hanyoyinmu suna nan sun lalace, ramu asibitoci sun lalace, makarantun ne sun lalace, abubuwan more rayuwa sun lalace. Kaga dole mutane su hito su ce ba su gamsu da mulkin shugaba Buhari ba.
Ilfarku, za mu iya cewa kusan batun abin da ya shafi yaƙi da ta'addancin nan, ita kanta rundunar sojin ta fito ta nuna tana wato tunƙaho da irin nasarorin da take samu, musamman ma a ɗan wannan tsakanin. Ta ce kusan sojojin sama kusan wato sun yi wani aman wuta a yankin Kaduna zuwa Abuja a wani daji da ake kira dajin Cikwale da ke karamar hukumar Cikun. Kuma a wannan harin da suka yi sun samu gagarumin nasara inda suka halaka 'yan ta'adda da yawa. Kuma kamun wannan ma ɗan kwanakin bayan mun ga abin da ya faru a Marte na jihar Borno, wani ke kuma da irin nasarorin da suka samu. Wannan za a yi cewa kamar sun fara gano bakin zaren ne akan yaƙin ta'addancin koko?
Dama da gangar aka ki gano bakin zaren.
Kusan kullum mun sha kira ga su kansu hukumomin tsaron nan akan su haɗa gwiwa, su haɗa kansu wajen yaƙi da wannan matsala. Ba matsala ce ta mutum guda ba, ba matsala ce ta hukuma ɗaya ba, matsala ce ta ƙasa baki ɗaya. Kuma hukumomin tsaron nan su aka ɗaura wa alhakin daƙile dukkanin matsalolin da suka shafi wato tsaro don kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa baki ɗaya. To sai zama da kare rayukan masu faɗa a ji kawai ake kiyayewa. Zai wahala ka ji wani babba ko wata mai faɗa a ji ta fuskanci irin waɗannan matsaloli da sauran al'umma suke fuskanta, saboda suna da cikakkiyar kariya wadda 'yan ƙasa da ke shan wahala a rana don yin zaɓe, a rana don je wajen aiki, ko kuma zuwa banki a sa kuɗi, ko kuma zuwa asibiti, duk waɗannan wato 'yan ƙasa ke fuskantar waɗannan matsaloli, su sai aka ba su rashin kulawa ta musamman. To kila akwai abubuwa biyu da za mu iya zargi akan waɗannan nasarori da aka fara samu na haɗin kai tsakanin sojin sama da sojin ƙasa wajen daƙile matsaloli. Yanzu hanyar Abuja zuwa Kaduna ta zama hanyar bin kowa ko dare ko rana, saboda baya ga shingayen bincike da 'yan sanda ke zama, akwai sintiri da ake ta sama da ta ƙasa da kuma waɗannan hare-hare da ake kaiwa. Amma matsalolin da ake fuskanta shine ana ganin kamar akwai waɗansu waɗanda wa'adinsu ya ƙare, aka kuma ki ƙara musu, aka kuma bar su suna zaune a wato hukumominsu na tsaro, ana gani suna yi ne don su ci gaba da samun galaba da kuma gindin zama ga shi shugaba Muhammadu Buhari. Sannan kuma matsala ta gaba ita ce matsalar da wato ana aiki da kuɗaɗen da ake gani an dasa domin kada ya zama da ranar da ake buƙata a yi bayani akan ina waɗannan kuɗaɗe suka salwanta a rasa ba da bayanin yadda suka salwanta.
To Muhammad, da cewa mun ga ko a kwanan nan gwamnan jihar Nasarawa, wato Injiniya Abdullahi, Injiniya AA Sule, da ya je gana da shugaban kasa, kusan ya koka akan halin da jihar da ke ciki, wato na kalubalen tsaro. Dan ya ce akwai wasu 'yan ta'adda da dama waɗanda a kursu daga jihar Neja sun je sun yi wani sansani tsakanin jihar da zuwa kuma wasu da jihar Benue, wanda yake ya koka da cewa ya kamata gwamnati ta miƙe domin a tura jami'an tsaro don a ga cewa an tarwatsa su. Kuma wannan ya zo a dai lokacin da shi shugaban kasan yake nuna cewa za a kawo kan ta'addancin a wannan shekara, bisa irin kuma nasarorin da aka fara samu a hanyar Kaduna ɗin nan da kuma jihar Borno, wasu na ganin tamkar alamun abin mai yiwuwa ne. Bisa na tunanin, kana ganin me ya kamata ko kuma me ya rage yanzu gwamnatin ta mai da hankali domin a ga cewa wannan nasarar ta ci gaba da dorewa?
To ai kamar yadda kake magana akan gwamnan Nasarawa A. Sule, sai yanzu ne dama an so a ce tun kafin wannan lokaci irinsu da suke ɗauke da irin wannan mukamai na gwamna da sauransu su farka, su san cewa duk abin da ya ci doma a jihar ta Nasarawa to fa zai iya cin awai din a dai jihar ta Nasarawa. To karin magana ne da cewa duk abin da ya faru a Niger zai iya faruwa a Nasarawa, zai iya faruwa a nan wato babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Tunda kaga ko yau ko in ce ko jiya ne an shiga gidan marayu ranar Asabar da ta wuce, an fasa wurin, an shiga an kwashe mutum 11 a gidan da ake rainon yara. To kaga duk irin waɗannan su ne batutuwan da dama ake cewa duk sanda batu na tsaro ya taso gaba ɗaya ake fitowa ta kowace fuska a yi maganinsa. Babban misali shine lokacin da shugaba Trump ya ce ma wato ainihin magoya bayansa su fasa su shiga wato ginin Capitol su ci mutunci duk wanda suka samu a wurin. Yana yin wannan abin, America bata ɗauki wannan abin da wasa ba. A wannan taron da aka yi na mika mulki sai da aka rasa soja da ɗan sanda da duk wani jami'in tsaro da kimanin suka kai kusan 150,000, wanda fa kar ka mance waɗannan da suke ciki 'yan ƙasa ne masu jefa ƙuri'a ne, mabiya Trump ne. Ba a san irin makaman da suke ɗauke da su ba, ba a ganin kuma suna, in ma suna ɗauke da makaman an san duk wanda yake da makami a cikin su da kuma yanayin da zai iya haura ƙasar da ta ci gaba kenan. To amma mu yawanci ba a ihu sai bayan hari, ba a kuka sai abin ya riga ya faru. Ya kamata yanzu halin da ake ciki, yadda aka fara samun nasarar nan kuma gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta tsakiya ta yunkura, to duk wasu gwamnatoci na ƙasar nan hadda na wato kudu maso yamma da suke ta kuka, suke ɗauko ma abin da kusan a arewa yake faruwa suke yaba ma kansu, suke abin da suke kururuwa suke cewa ya shafe su, to a haɗu ne ga baki ɗaya a fidda ƙasa daga cikin irin wannan hali da aka tsinci a ciki. Matukar muka tsaya sai abu ya zo ya cinye ka, zai abin to zai lankwama kowa a ƙasar nan.
To mun gadi batun abin da ya shafi kalubalen tsaron nan, mun ga ƙasashe da dama waɗanda suke ci gaba da fitowa suna nuna cewa a shirye suke daga sun tallafawa Najeriya domin a ga an fita daga wannan halin da ake ciki. Ko a 'yan kwanakin nan ƙasar Birtaniya ta ce za ta tallafawa wato wannan gamayyar tsaron nan da ke tafkin Chadi domin a ga cewa da kayayyakin yaƙi da ake so don a ga cewa an kawo ƙarshen wannan matsala. Bisa naka tunanin, kana gani yanzu me ya rage ta kanta gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi muddin ana son a kai ga nasarar shawo kan wannan wato matsala?
To ai ina ganin ruwa ya riga ya ƙare ma Ɗan kada, domin duk wata dabara da gwamnatin Buhari ya kamata ta yi, ta yi, kuma mu ga ganinmu dabarun gwamnatin Buhari sun ƙare, domin wanda kamin ya hau dai ya san da matsalolin da ake fuskanta, kuma ba bako ba ne, nan zaune yake cikin Najeriya, kuma shi ya ce a zaɓe shi zai iya kau da wannan matsala, kuma ya hau. Tunda ya hau kuma duk ƙoƙari mun san yana iyakacin ƙoƙarinsa. Ya tashi ya je dajin Sambisa da kansa, ya tashi ya je Zamfara da kansa, ya tashi ya je Katsina da kansa, duk inda ake tashi hankali ƙasar nan ya je da kansa, ya gani da kansa, ya san abin da ke faruwa. To kuma duk dabarun da suke da ake yake da su na magance wannan matsala an yi su shekara 6, yanzu saura shekara guda da 'yan watanni. Yana da wahala mu ce akwai wani sabon salo ko sabuwar dabara da shugaba Buhari zai yi domin a samu tsaro. Shi yasa kake gani yau in aka ce sojoji sun yi nasara ɓangare kaza, sai ka ji wani ɓangare na can su kuma 'yan ta'adda sun yi babbar ɓanna wadda ta rubanya abin da nasarar da sojoji suka yi. A daidai lokacin da sojoji ke cewa sun kashe mutane a hanyar Kaduna zuwa Abuja, a daidai lokacin ne jiya jiya ɗin nan, rana guda, rana guda ne, ranan nan da suka ce sun yi wannan kisa, ranan nan ne 'yan ta'adda suka kashe mutum 26 a Kebbi, a ƙasar Zuru. Kuma kasan jihar Kebbi ta'addancin bai kowa da kai ciki sosai ba, amma yanzu gashi nan har an shiga an kashe mutum 26 a gari ɗaya. Kuma cikin wannan satin dai ne aka kashe mutum 37 a wato a yankin Kano mata da ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. Kuma cikin wannan lokacin ne aka zo aka cire wato marayu a nan cikin garin Abuja, aka fasa gidan marayu, aka kwashe yara da 'yan bindiga suka yi. To cikin irin waɗannan lokutan ne ake ta waɗannan kashe-kashe. A jihar Katsina aka je wani gari aka kashe mutum takwas, aka sace mutum 40 rana guda. Kaga duk inda ka ji soja sun ce sun yi nasara wuri guda, sai ka ji wani ɓangare ana can wani abin da ya wani abu ya barke kuma.
Kana ganin babu wani salo da za a canza domin a ga cewa an kai ga nasara, tun da ya ce lalle za a kawo ƙarshen ta'addancin a wannan shekara 2021 kenan koko?
Ai don kaji Buhari ya ce za a samu ƙarshen wannan abun, ai lokacin da kamun ma ya hau ya taɓa faɗa cewa duk gwamnati wanda in ne da gaske take yi, wata 6 sun yawa ta kawo tsaro a Najeriya. Amma ya hau shekara 6 bai kawo ta ba. Saboda haka yanzu wace irin dabara ce, aljannu ne zai sauko da su? Waɗannan sojojin hafsuna an yi canza su don a shigo da waɗansu masu sabuwar dabara. Bai ya ki canza su, su dai ne dabara ko bana su ne, kuma dabarar ne iri guda ce ta tika-tika wadda suka saba da ita. Yanzu ko canji ya yi, yaushe aka canza sababbin harsuna, yaushe suka fahimci al'amarin har su san makama, har su zo su yaƙi 'yan ta'addan nan har su ga baya gare su? Kawai abu guda ne kawai ya rage 'yan Najeriya, musamman talakawa, su makansu kiyamun laili. ₦500 da ake ba talaka hijefa ƙuri'a, yanzu lokaci ya yi da talaka ya kamata ko nawa an ka bashi ya karɓa ya sa aljihu. Amma ni na sha ba da shawara, duk wani wanda an kasan yana riƙe da mukamin siyasa, wanda an ka zaɓa kuma aka yi can baya da na baya da na yanzu, wanda ake wannan gwamnatin da shi, da shi an ka kasa. In ɗan majalisa ne, shi ma ya kasa. In minista ne, shi ma ya kasa. Duk wani wanda in ciyaman ne na local government, in gwamna ne, kada talakawa su sake zaɓen su. A zaɓi sababbi, a yi sabon zubi Najeriya, a zaɓi sababbin shugabanni katakau. Duk wanda ya taɓa riƙa wani mukami wanda an ka zaɓa, daga yanzu ka a koma zaɓen su.
To duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin na Idon Mikiya na wannan rana, da jawabin da Sha'ibu Mungadi ya mana muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. A madadin shi Sha'ibu Mungadin da ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Muhammad Ai Usman, sannan sai kuma Umar na Faruk Ahmad, ni Amin Dahiru na kira na gabatar nake cewa da masu sauraron mu da kuma kallon mu a wannan lokaci, za ku iya kallon wannan shirin a gidan talabijin na Farin Wata da kuma sauran shirye-shiryen da muka yi a baya daga an je hanyar sadarwar mu ta zamani, wato www.farinwatatv.com. Sana ɓangaren rediyo kuma za a iya samun mu wato a hanyar sadarwa ta zamani daga an je www.livevisionradio.ng. Anan nake cewa mu jima.